Assalamu alaikum warahmatullah, barkamu da yau, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Insha Allah a cikin wannan bidiyo a yau zan nuna mana wata hanya yanda za ka cike wannan tallafin kuɗi na Trader Money. Ba wata hanya ba ce mai wahala, kawai lambobi ne za a danna. To zaran ka danna, insha Allah in dai kana da rabo za ka cike. Trader Money, kamar yadda mutane suka sani, mutane sun samu ɗan rance daga baya, tallafi ne amma rance wanda za su baka ₦10,000 da farko kenan. Bayan ka duk wata za ka dinga biyan 1,500. To bayan dai ka gama biya duka 10,000, in ka maida masu baki ɗaya, za su baka kuma 15,000. To amma da yake mutane gaskiya da yawa da suka ci ba su bayar ba, to shi ne dalilin da ya sa shirin ya ɗan samu tsaiko, samu matsala, ba a ci gaba da yin shi ba. To amma dai alhamdulillah, a cikin wannan lokacin, cikin Nuwamba kenan, 8 ga wata, sun maido da ba da tallafin wanda suka ba da dama a dinga danna wani code domin samun shi wannan kuɗi na Trader Money. Saboda haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda za a nemi wannan rance wanda ake biya da kaɗan kaɗan, insha Allah. To da fara da ya kasance layin da za ka yi amfani da shi kana layin Glo ne ko na Etisalat, domin layin MTN da na Airtel ba sa yi. To ba mu san dai menene dalilin yin haka ba. To kawai dai za ka yi amfani da layin Glo ne ko na Airtel. To idan ka sa layin ka, ka sa ma wayarka layin Airtel, layin Etisalat ko na Glo, to sai ka zo ka shiga inda za ka yi kira kenan. Bari na je na gano nawa, gashi nan wuraren. To bayan ka zo ka danna ka shiga inda za ka yi kira, sai ka danna *4255*21#. Wannan shine code ɗin da za ka danna. To da zaran ka danna wannan code ɗin, idan har za su baka, zai wuce mataki na gaba. Idan ya wuce da kai mataki na gaba, za su tambaye ka ka sa wasu bayanai ƙwara, wani password ne za ka sa kamar ƙwara huɗu haka dai, sai ka sa. Sai su tambaye ka ka amince za ka biya bashin da za a baka, sai ka danna yes, shikenan sai ka tura. To insha Allahu za su yi tuntuɓe ka mataki na gaba domin baka shi wannan tallafi. To ga nan yanzu dai ga code ɗin nan, wannan shine code ɗin, sai na zan danna. Bayan ka danna zai ɗan yi loading. To bayan ya loading, ga nan kun ga abin da suka rubuta, sun ce "Is not available this service." To saboda haka za ka yi amfani da layin Glo ne ko na Etisalat. Layin Airtel da MTN gaskiya ba sa yi. To ba lalle ba ne ba, ni yanzu nan da na nuna ma ina iya ban samu ba, amma kai idan Allah ya ci da ka, kana iya kai amfani da abin ka yi kaga ka samu. Saboda haka za ku iya jarabawa domin ku ga kun samu wannan rance da za a ba da domin ci gaba rayuwar mu, insha Allah. To ina tunanin wannan dai shine kamar ƙarshen bidiyon wannan. Ga nan zan ɗan ƙara danna code ɗin. Wani sa'i za ka yi ta ɗan danna code ɗin. Idan ka ta dannawa, gaskiya na wasu ya ɗan yi, to amma na wasu kuma bai ba. Abin da nake bi a nan, a layin MTN ɗin ko Airtel ɗin, ka daure ka ta danna, amma dai mafi akasarin wanda aka samu ya fi ana amfani da layin Glo ne da Etisalat. Kawai ka tabbatar layin ka MTN ɗin, Glo ne ko Etisalat, MTN da Airtel ba su yi, to kai amfani da su wannan masu yin, sai ka nace kai ta dannawa. Insha Allahu Allah zai ci da ka za ka samu, domin har yanzu ana ɗan ba da 'yar 10,000 dai ce za ka biya a hankali. In ma dai baka biya ba, to wannan dai hukunci na ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, insha Allah. A nan zan kawo ƙarshen wannan ɗan gajeren bidiyo. Idan farko ne a kallon wannan channel namu, a daure a danna mana alamar subscribing, sai a danna mana alamar liking, a share ɗin bidiyon domin mutane su amfana sosai. Mun gode, sai an jima ku.